Barkanmu da saduwa a wannan lokaci a wannan tasha mai albarka ta Salam TV. Ga dukkan wanda yake son ya yi rayuwa wacce take mai kyau, dole sai ya yi koyi da irin rayuwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
أضاء الكون وزمن بإسلامي وإيماني أضاء.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci a wannan tasha mai albarka ta Salam TV. Ga dukkan mai bibiyar wannan tasha mai albarka ta Salam TV, lallai na ganin ayyuka na alkhairi da take yaɗawa, imma ɓangaren addini, imma kuma ɓangare na wato rayuwa na sanin labari da kuma abubuwan da duniya take ciki. Kamar yadda ne bayani cewar wannan tasha ce wacce take ƙoƙarin yaɗa alkhairi. Cikin alkhairin da take yaɗawa, insha Allahu za ta fara gabatar da wato littafi da ake kiransa da suna Sahih Adab Islamiyya, wanda babban malami Wahid bin Abdulsalam Bali ya yi wannan littafi. Hikima ta sanya wannan littafi shine littafin yana da miza sama da sauran littattafai da yawa, ko kuma yana da wata miza wanda da yawa daga cikin littattafai ba su da shi, ko kuma wani tsari, tunda malamin da ya malami ne wanda yake na zamani, kuma littafin sai zamana ya dace da zamani. Ga dukkan wanda yake son ya yi rayuwa wacce take mai kyau, dole sai ya yi koyi da irin rayuwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar da Allah madaukakin sarki ke faɗi cikin littafinsa mai tsarki cikin Suratul Ahzab aya ta 21, yake cewa: laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Lallai abin koyi mai kyau gare ku ya kasance irin rayuwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma wanda yake neman irin wannan rayuwa shine wanda yake wato fatan samun lada a wajen Allah a duniya da kuma lahira, wanda yake fatan sakamakonsa ya kasance mai kyau a gidan lahira, kuma yake ambaton Allah mai yawa. Kamar yadda duk wanda ya san tarihi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah da ya halicce shi ya yi masa yabo da halaye da ɗabi'u masu kyau, wanda yake faɗi a cikin Suratul Qalam aya ta 4, yake cewar: wa innaka la'ala khuluqin azim. Lallai kai kana da wato ɗabi'u da halaye wanda suke masu girma. Sau da yawa zaka ga samari sukan zo wanda zuciyarsu ko kuma wani ƙalubale na rayuwa ya sanya wato suka samu wani ƙalubalen da suka ga wani tasgaro ko kuma tawaya a cikin rayuwarsu, musamman akan addini. Cikin wanda Allah ya wato ba su agaji suka dawo akan fitra wacce take mai kyau, sukan zo su tambayi malamai akan abubuwa lamari na addini, dan sun samu wato gaskiya na imani a cikin zuciyarsu, ko kuma imaninsu sun jaddada shi bisa wannan ƙalubalen da suka samu a rayuwa. Ƙalubalen nan yakan iya zuwa ɓangaren abokai. Mutum bai yi karatu ba, bai yi amfani da damarsa ba lokacin da yana ƙuruciya, lokacin da ya shiga cikin mutane wanda suke suna da ilimi, zai dinga abu suna nuna jahilcinsa ko kuma suna gwale shi akan wannan abubuwan. Wani yakan sa ya dawo daidai, wani harkar neman aure ko wani abu makamancin haka. Za ka samu suna tambayan malamai, kuma galibin wa'annan wanda suke zuwa su yi tambayan nan, sai ka samu a wato alamun ikhlasi a tare da su da kuma gasgatawa da tabbatuwa akan wannan abin da suka zo neman sa. Za ka samu mutum ya zo yana ce maka: karmakallahu, yaya ake yin alola, ko yaya alolan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take kasancewa? Wani yakan zo yanzu misali, ba mamaki abin da ya samu na ƙalubale a sallah ne, zai zo ya tambaye ka ce yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake sallah, ko kuma azumi, yayi wani abu cikin azumi a ce kai kamar baka zuwa makaranta ko wani abu makamancin haka, to zai zo ya tambaye ka cewar yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yin azumi. Idan wanda yake yana da wadata ne, akwai wanda suke zuwa aikin hajji. Sau da aikin hajjinsa da suke zuwa, da su da wanda ya tafi buɗe ido duk ɗaya ne, domin bai san me zai je yi ba. Wani yakan zo yini yana bacci, sai dare ya yawo, kuma ya ta yawo cikin garuruwa da shago cikin garin da shaguna da siye-siye da wajen cin abinci, shikenan rana ta yi kwance sai bacci, bai san cewar wannan wajen ana zuwa don ibada ba ne ba. Kuma a lokaci saboda wadata akan samu wani lokaci, musamman lokaci mafi tsada da ake zuwa umara, wani sai ga cewa sai ya zo lokacin da ya samu ƙalubale ko ya ji wani abu na wa'azi ko kuma hankalinsa ya dawo jikinsa, to zai zo ya tambaya cewar yaya aikin hajji yake. Sau da yawa wani sai yana can ma zai zo ya kirawo ya tambaya cewar da Allah yana son zai yi umara ko kuma zai aikin hajji, yaya ake yi? Tare da duk lokacin da ya zo da kuɗinsa da ya ɗauka ya je biya dange wannan ibadar, amma bai iya ta ba.
Sannan wasu za ka ga cewar idan imanin ya samu tamkini a cikin zukatansu, suna yin wannan ibadar, to kuma sai ga yana samun wata faraga na lokaci cewar yana son ya ƙiyamul laili. Yaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ƙiyamul laili? Idan kuma ya koma yana karatun Qur'ani, ko kuma yayi karatun Qur'anin yayi watsi da shi ne, zai gaya maka yaya karatun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da sauran ibadu da yawa wanda zaka samu cewar da yawan samari wanda suka yi ɓata lokacin su ba su tsaya sun yi karatu ba, ko kuma ba su samu dama ba, ko kuma iyaye ba su shiryar da su akan abin da ya kamata ba, to sai ga cewar sun dawo lokacin da hankalinsu ya dawo jikinsu ko suka samu ƙalubale, suna buƙatar tambayarwa akan wayannan abubuwa. Sannan akwai ɓangare na wato mu'amala. Zaka samu wanda duk kuma ya cika wayannan abubuwan, a shi a ɓangaren mu'amala ne ya zama na bai san wasu abubuwa da yawa ba. Zaka samu cewar wane zai ce ma na shiga kasuwanci, amma ga irin kasuwancin, ga yadda yake, ga yadda yake, ga yadda yake, shin akwai haramci a cikinsa? Ko kuma wani abu wanda yake na mu'amala ta tsakanin mutane na yau da gobe, a mu'amala ce ta aure, ko kuma kyauta, ko wani waƙafi zai bayar, ko kuma a wata yar uwa ce da shi an sake ta tana son za ta yi idda, ko kuma mu'amalarsa ta zamantakewa da wasu abubuwa wanda suke mu'amala ce ta yau da gobe. Daga wannan lokacin kuma sai akhlaq. Zaka samu wani zai zo ya tambaye ka yaya akhlaq yake, yaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna da matansa, kamar wani irin mu'amala ya kamata mu yi da matanmu da yayanmu, maƙotanmu, yaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni akan mu'amala da wa'annan, da kuma abubuwa wanda zaka ga al'ada ce, al'ada ce ta yau da gobe na ɗan adam. Wani zai zo ya tambaye ka cewar yaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ci, yaya yake sha, yaya yake bacci, yaya yake sanya tufafi, yaya zamansa yake kasancewa, yaya murmushinsa, da abubuwa da yawa wanda suke suna kewaye da wato rayuwa ta ɗan adam. Duka tambayoyi suna wato gudana a wajen malamai ga wanda suke hankalinsu ya juyo ga neman ilimi ko kuma sanin abin da addinin su ya ce don su yi addinin ala basira. To wannan littafi, bisa wannan takaitacciyar wato muqaddima, wannan littafin ya tattara dukkan wayannan abubuwan. Kuma insha Allah ga wanda za su bibiyi wannan shiri da za mu yi na wannan littafi da ake kira Sahih Adabul Islamiyya, wato ingantattu ladubba na musulunci. Idan aka ce ladubba, wani zai iya ɗaukan cewar kawai ladabi ne tsakanin wani abu da wani mutum da wani mutum za su yi. A ayyuka na ibadar malam ya ɗauko tun daga tashi daga bacci, tun daga kwanciya bacci, tashi daga bacci, me mutum ya kamata ya yi lokacin da ya tashi, kuma ya bi rayuwar tun daga farkon lokacin da mutum ya tashi daga bacci har zuwa lokacin da zai kwanta. Sannan kuma ya yi tsari tsari irin na fiƙihu, irin littattafai na fiƙihu. Na ce littattafai na fiƙihu, imma na nufin fiƙihu mujarrad, wanda yake fiƙihu ne za a ce kaza ya halatta, kaza bai halatta ba, kaza mustahabi ne ba shi, ko kuma fiqhul muqaran, wanda za a zo a gaya maka halaccin wannan abin ko haramcinsa, kuma a kawo maka dalili cikin Qur'ani ko kuma hadisi. To wannan shine irin tsarin da malam yayi, kuma insha Allah za mu wato amfana ga dukkan wayannan abubuwan da muka kawo ɓangaren ibadat da kuma mu'amalat, kamar yadda galibin malamai sukan yi littafi irin wannan wanda yake na addini ne ko kuma wanda ya tara wasu abubuwa na addini, sai ga cewa an yi ɓangare guda biyu ne. Farko a gyara mu'amala, wato ibadat, ya ibadar mutum za ta kasance, sannan ko mu'amalarsa haka za wato yadda za ta kasance bisa yadda addini wato ya tsara kuma ya sanya mutum ne. Muna fatan Allah ya ba mu wato tofiki da kuma dacewa da kuma faɗin abin da yake na daidai a wannan wato karatu da za mu yi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
له سكن فألحاني له سكن، فألحاني له سكن.